Kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, sannun ku da kasancewa tare da mu a cikin shirin S24 Insight, inda muke tattaunawa da muhimman mutane da ke ba da gudunmuwa a cikin al'ummarmu. A yau za mu yi magana ne akan daga fafutuka ko taken daga fafutuka zuwa tasiri, tare da Zainab Nasir Ahmad, 'yar fafutuka da take sanya duk lamuran da suka shafi matasa, mata da ci gaban al'umma a gaba. Kamar yadda na faɗa, taken wannan tattaunawa da za mu yi shine daga fafutuka zuwa tasiri. Idan muka duba cikin al'ummarmu, abubuwan da ke faruwa yau da kullum na rashin jin daɗi, na rashin ci gaban al'umma, na kunci, na talauci da dai sauransu. Idan ba a samu jajirtattun matasa da suke ba da gudunmuwa don sauya tunanin al'umma ba, za a ga bala'i, don ana ma kan gani abinda Bature ke cewa ticking time bomb, wanda tuni aka fara samun tasirin irin waɗannan miyagun ayyuka cikin al'ummarmu, daga masu kwacen waya su daɓa wa mutane wuƙa, da wanda suke yin lalata da yaran mutane, da wanda suke sace-sace a gwamnati, da dai sauran abubuwa da dama. Shi yasa za mu duba menene fafutuka yake yi a cikin al'umma da tasirin da irin muhimman ayyukan da matasa ke yi cikin al'umma. Tare da ni a cikin wannan tattaunawa shi muna tare da wata a shafukan sada zumunta wacce take yin tasiri musamman wajen wayar da kan al'umma, sauya tunani, mutane su fahimci ma waye suke, wato Zainab Nasir Ahmad. Barka da shigowa cikin wannan shiri.
Barka da S24.
Mun gode da amsa goron gayyatar da muka yi miki kuma a cikin ƙanƙanin lokaci. Bari mu fara da buɗe menene ma ya jawo ra'ayinki zuwa ga yin ayyukan da kike, musamman ganin cewa a cikin al'umma idan ka kawo sabon abu ana yin turjiya, ba a karɓa da sauransu.
To, kusan zan iya cewa ni abin da ya fara jan ra'ayina, na fara yin kamar gangami ne akan abin da ya shafi mata, audugar mata a lokacin da suke al'ada, saboda wata matsala ce da ake fuskanta a cikin al'umma kuma ba a fiye mai da hankali a kai ba. So na fara yin gangami da shiga cikin kafofin sadarwa da al'umma da gidajen rediyo domin in wayar da kan mutane akan su fahimci cewa wannan fa wata matsala ce wadda ya kamata a mai da hankali a kai, a taimaki mata. To daga wannan na fara, kuma a cikin wannan ina cikin tafiya a wannan sai kuma na ga wasu matsaloli a cikin al'ummar da nake ciki wanda ya kamata a ce na mai da hankali sosai a kai, saboda ni ina da passion na ganin cewa na kawo wani sauyi a cikin al'ummar da nake ciki. To daga nan na fara abubuwan da ya shafi mata, ƙananan yara da kuma uwa uba matasa.
Na'am, kin yi magana akan abu mai ma'ana. Kin fara fafutuka ko gangami akan abin da ya shafi mata, audugan mata a lokacin da suke al'ada. An sai kika zo kika fuskanci akwai wasu matsaloli na daban. Da kika fuskanci waɗannan matsaloli, menene matakan ko waɗannan matakai kika fara ɗauka wajen yaƙi da waɗannan matsalolin da kika fuskanta?
Matakan da na fara ɗauka shine, na farko na fara ma yin haɗaka da mutane waɗanda suke da tunani irin nawa, musamman ƙungiyoyi da kuma al'umma haka. To da na fara wannan kuma na zo na zama jagorar ƙungiyar Yospis, wanda shi ya zama min wani buɗewar ido musamman akan abubuwan da ya shafi matasa. Sai na fahimci gaskiya matasa suna cikin halin da ya kamata a ce an mai da hankali a kansu sosai, saboda ga mu nan muna da yawa, to amma kuma an ƙyale mu kawai muna rayuwa muna cikin halin ɗimuwa, yawwa, muna rasa musamman waye kanmu, ba ma mu san kanmu ba, number one. Sannan kuma akwai matsalolin ilimi, matsalolin rashin aikin yi da kuma talauci da matasa suke fama da shi. Za ki ga mutum ya gama makaranta bai san ina ya dosa ba, ko kuma ya rasa ma yadda za a yi shiga makaranta, ko kuma ya fara ya tsaya ya zama drop out. Ga issue ɗin shaye-shaye wanda ya zama kusan ya addabi kusan matasa. Kamar wani ƙididdiga da hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi take cewa a jihar Kano su suke da highest number na masu abusing drugs a cikin Nigeria. Ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, wanda zaki ga lungu da saƙo ana iya samun masu ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. In fact, akwai binciken ma da muka yi, muka ga one in three houses a Kano zaka iya samun wanda yake ta'ammali da Gidaje uku zaka iya samun wanda yake ta'ammali da miya.
Cikin gidaje uku.
Ke duba yawan yanda gurin abin ya shiga lungu da saƙo. Kuma wayannan miyagun ƙwayoyi suna zama matsala ga rayuwar matashi, su hana shi karatu, su hana shi sana'a, in fact ma su haukatar da shi gaba ɗaya if care is not taken. To wannan shine dalilin da yasa na mai da hankali sosai don ganin cewa idan dai fa har ba a yi wani abu akan matasa ba, to gaskiya za a iya samun matsala. Akwai aikin da muka yi ma tare da hukumar 'yan sandan jihar Kano, inda muka samu nasarar kusan matasa sama da 600 suka ajiye makamansu, wa'anda 'yan daba ne, notorious 'yan daba, wanda Sun yi ƙaurin suna.
Gungun 'yan daba.
Na'am, sun yi ƙaurin suna waɗanda muka yi rehabilitating ɗinsu, sannan kuma aka empowering ɗinsu, suka dawo cikin mutane, suka ci gaba da rayuwa. Wannan yana ɗaya daga cikin ayyukan da muka yi wanda nake jin shi sosai a zuciyata, saboda mun san yanayin da jihar Kano take na matsalar masu ƙwacen waya, matsalar 'yan daba, matsalar 'yan bangar siyasa, babu kwanciyar hankali. Akwai unguwoyin da baka isa ka shiga ka fito lafiya ba, komai zai iya faruwa da kai. Amma kuma saboda aikace-aikacen da ake ta yi, an samu nasarar ragewa, duk da ba za a ce an yi maganin abin gaba ɗaya ba, amma dai an rage, kuma muna ci gaba da ƙoƙari wurin rage waɗannan abubuwa.
Ke mace ce, kuma ke ce jagorar ƙungiyar YouSpace, kuma mataimakiyar jagoran ƙungiyar Kanet.
Na'am.
Wannan ayyuka ne da yawa a gare shi. Waɗanne matsaloli a ƙungiyance kuka gani kuka kuma fara magancewa?
Ni bari ma in fara da matsalar ma da nake fara gani. Yawancin aka ga ma fuskar ma ni mace ce, kuma za a ga ina aiki da matasa, musamman maza, a ce ka je gurin 'yan daba, ka je gurin 'yan sanda, ka je irin, kin gane irin wannan kuma perception din society din. To wasu kawai, wani kawai kallon ma gender ɗin ka ma yake fara discrediting ɗinka da shi, zai ce ai bai kamata mace ta irin wannan aikin ba da sauran. Ba fa za a kalli impact ɗin da kake kawo ba.
Irin tasirin ayyukan.
Yes, kawai za a fara ma da wannan ne. Sannan na biyu, gaskiya aikace-aikacen suna da yawa, to dole sai kana da passion sannan zaka iya shi. Ba wai wani abu ne wanda zaka ce kawai you can just do it. In dai baka da jajircewa da kuma consistency, gaskiya ba za ka iya ba, saboda you will be dealing with so many issues na al'umma, kamar misali matsalar shaye-shaye, matsalar daba, matsalar ilimi, matsalar kana yin advocacy, kai ne gurin wannan policy maker din, kai ne gurin aje a passing wannan dokar da sauransu. Sannan kamar a Kanet, we are dealing with so many non-governmental organization wanda suke ƙarƙashin platform din, sun kai wurin 200, kuma still suna zuwa. To kin ga harkan ma coalition shi ma wani abu ne mai zaman kansa wanda dole sai kana da jajircewa sannan zaka iya wannan aikin.
Kin yi magana mai ma'ana na duk abin da ka sa a gaba, da aka ce mace ce jagora sai a ce to mace ce ma, a ƙi baka goyon bayan da ya kamata. Waɗanne matsaloli kika fuskanta a matsayinki na jagorar ƙungiyar YouSpace, ga kuma ɓangaren su Kanet? Waɗanne matsaloli kika fuskanta, kuma ta yaya kika fuskance su kika magance su a bisa ƙashin kanki?
Yes, kamar misali ta ɓangaren maybe abokanan aiki ban da matsala, amma kuma ta ɓangaren shiga al'umma, to a nan yawanci aka fi samun matsala, saboda kin san Kano is a conservative state. Yawanci kawai mata a zauna a gida. Duk da dai muna fitowa, mun ce ba za mu zauna ba sai mun fito an dama da mu, amma still dai yadda na faɗa, akwai gurin da in kika shiga aka ga ke ce kike jagorantar abin, kuma za a ga fuskar mace, to za ki fuskanci irin waɗannan 'yan ƙalubalen. Amma the moment aka ga kin san me kike yi, ga abin da kika je da shi, ba da wasa kika je ba, kuma wani abu ne wanda na al'umma, wani abu ne na kishin al'umma. Duk wani wanda yake da kishin al'umma, in ya ga an yi maganar shaye-shaye, in baka da shi a gidanka, kana da shi a maƙotanka, kuma ba wai an yana nufin ka tsira ba ne ba, kowaye kai. To kin ga dole ka mai da hankali a kai in dai kana kishin al'ummarka. In kai maganar 'yan daba, in ka ce kai kana da mota, shi wani akwai waɗanda ba su da mota, maƙotanka, 'yan uwanka da sauransu, wanda za su iya fuskantar matsalar masu ƙwacen waya da sauransu. Sannan issue ɗin ilimi, idan ba a bawa al'umma ilimi ba, su za su zo su addabe ku nan gaba. In ka ilimantar da naka, kana ganin kafi ƙarfin haka. So duka waɗannan issues ɗin ne, the moment mutane suka fahimci me ka zo da shi, to za su karɓi abin, kuma za a zauna a aikin haɗaka domin a ga cewa an magance su. Kuma most abin da ni na fi yadda da shi shine wayar da kai. Dan the moment ka wayar da kan mutum, ka gama mishi komai wallahi.
Zan ma zo kan wannan tambaya in ce idan aka ambaci tallafi, musamman a arewacin Najeriya, mutane na ganin zaka je rabon kuɗi, abinci ko wasu kayan yin sana'a da dai sauransu. Menene ake nufi da tallafi a bisa tunanin?
Tallafi shine ka wayarwa da mutum kai ya san kansa. Shi da kansa zai tallafi kansa wallahi. Dan adam ne, Allah ya mishi komai da komai na dan adam ta bai bambanta shi da wani ba. To in dai har ka bashi wannan wayewar kan, to wallahi zai tsaya da kafarsa kuma zai yi abin da ya dace. Ni ban yarda da wai ka ce zaka ba mutum 20,000, 50,000 ba. Wannan wani abu ne wanda mutum zai yi bukatunsa na yau da gobe, amma dai ba zai zama wani abu da zai sustain rayuwar shi
Wato ya ci gaba da rayuwa ba.
Ba zai yi wannan ba. So ni kullum ina faɗa, in dai ka wayarwa da mutum kai, shi ya san abin da ya dace da shi. In ilimi ne zai nema, in sana'a ce zai nema, idan kasuwanci ne zai yi, ko ma menene, ya san abin da ya dace da shi. Amma in ka ce wai kai Za ka ɗauki wani kuɗi ko wani abin kama mutum, to gaskiya ba taimakon sa kai ba.
Na'am. Ayyukanki kina yi a fannoni daban-daban, daga ɓangaren kiwon lafiya sai irin miyagun ayyukan da matasa ke sa kansu a ciki da kuma tallafi ga matasa da kuma mata. Me yasa kike ganin waɗannan matsalolin suna da mahimmanci da kika ba da ƙarfi a kansu?
To kin ga mata da matasa da ƙananan yara ana ganin su a matsayin waɗanda su ne suka fi buƙatar taimako a cikin al'umma.
Vulnerable a turanci.
Yes, su suka fi rauni kenan. Yes, so saboda haka dole a maida hankali a kansu. Kamar misali, kin ga in aka zo magana talauci, mata da yawa sun fi talauci saboda su ne waɗanda ba sa samun ilimi yadda ya kamata, kuma su ne waɗanda ba a ba su dama su fito su sana'o'i, suna gida. Su kuma shi kuma matashi watakila ya gama makaranta bai samu aiki ba, ko kuma bai ma samu damar gama makarantar ba, kuma ba shi da wani cikakken sana'a ko wani tallafi. Su kuma yara su dama wannan an san cewa sun fi kowa buƙatar tallafi saboda su ba su ma fahimci ma rayuwa ba, yanzu suke tasowa. Kuma ana samun issues da yawa da ake cutar da su, kamar misali issue ɗin almajiranci da zaki ga an sake su a titi babu wata kulawa. A Kano muna da street connected children waɗanda su ba ma almajirai bane, amma iyaye sun haife su sun fito da su waje, suna yawo a gari, ba a san cin su ba, ba a san san su ba, ba a san rayuwansu ba. Sannan ga issue ɗin 'yan mata da ake ɗora ma tallace tallace, yara waɗanda suke under age. Sannan zaki ga suna fuskantar matsala, wata ran a ci zarafin su, issue ɗin gender based violence ɗin nan da sauransu, wanda yana faruwa sosai da sosai a cikin al'ummar da muke ciki. To dole a mai da hankali a wayar musu da kai, su san kansu, su san rayuwarsu, kuma su san yadda za su iya protecting kansu.
Na'am, a cikin yawan shekarun da kike wannan ayyukan da kike da gangami da wayar da kan al'umma da kawo musu ci gaba da dai sauransu, menene wani abu da ya fi kaɗa ki kika ga kaman shin ya mutane za su ci gaba a cikin wannan yanayi, kuma me ya fi baki kaman farin cikin cewa abubuwa za su iya sauyawa?
To, abu guda biyu. Na ɗaya, lokacin da na fara gangami akan harkar auduga, na fuskanci ƙalubale sosai kuma daga al'ummar da nake yi wa, saboda wasu suna ganin bai kamata a zo ana tattauna issue ɗin auduga a cikin al'umma ba, kuma ba su fahimci larurar abin ba, ba su fahimci illar rashin tattaunawar da kuma magance matsalar abin ba. Duk da dai a hankali gaskiya na fuskanci ƙalubale sosai da ya kusa ma ya sani in ce ba zan yi ba, amma kuma da na jajirce saboda na hango dacewar abin, na hango kuma nasarar abin, cewa inda ya karɓi matsalar za ta kawo, wanda alhamdulillah kusan ta kusan kawarwa, an kusa kau da ita yanzu. So alhamdulillah. Sannan kuma sai abu na biyu, issue na mahukunta. Wani lokacin za su yi alkawari ba za su cika ba. Wani lokacin za ku ɗauko aiki tare da su, za su yi abandoning wannan aikin, ba sa riƙe shi ya zama sustainable. Misali, ko aikin da muka yi na tubabbin 'yan daba, wanda gwamnatin jihar Kano ta yi alkawarin za ta ɗau nauyin gaba ɗaya duk wani abu da ya shafe su, kama daga ilimi, dukansu, ilimin su ko kuma sana'a, duk dai abin da mutum ya ga cewa ya dace da shi. Saboda mu akan abin da muka dora shi su kenan, kowa ya zaɓi abin da ya ga ya dace da shi don ya je ya ci gaba da rayuwarsa. To har zuwa yanzu da nake miki magana na, har yanzu ba a cika wannan alkawarin ba. Mun yi bibiya, mun yi bibiya, muna ta bibiya, sai ai kaman za a fara, ko kuma wani lokacin a ɗan yi musu ɗan token wanda ba zai taɓa zama abin da zai sustaining ɗinsu ba, dan ko a ce da sallah an ba su kuɗi ko an musu wannan abin, ba zai taɓa sustaining ɗin rayuwarsu ba. Kuma fear ɗin da muke da shi shine kar su zo su koma ruwa, su ci gaba da yin abubuwan da ba su dace ba, wanda at the end of the day mu abin zai da kanmu, mu al'ummar jihar Kano. To ina na a wannan abin gaskiya bai mun daɗi ba, duk da muna ta kiraye kiraye. To amma kuma abin da kuma yake burge ni shine su kansu al'ummar, yanda suke karbuwa da abin da ka zo da shi. In ka je musu da abu, suna da yadda, suna da trust sosai akan aikin da muke yi, da abin da ka zo da shi za a karɓe shi, kuma za a ce ai wannan abin abu ne mai kyau wanda zai kawo mana canji a cikin rayuwa. To babu wata tangarɗa. To wannan abin gaskiya yana saka ni farin ciki, kuma kullum shi yake sa ni ma nake ci gaba da abin da nake
Abubuwan da kike yi, masha Allah. A ɗan takaitaccen bayani, menene wani abu ɗaya da ke baki ƙwarin gwiwa ki ci gaba da abubuwan da kike na yin tasirin a cikin al'umma?
To kusan zan iya cewa passion. Da Hausa kamar wannan kenan, son abu.
Son abin.
Yawwa, ina son abin da nake yi saboda Yes, saboda ina jin daɗin abin da nake yi.
ƙarfin gwiwa akan
To shine abin da yake sani nake ci gaba da yi.
Masha Allah, masu kallon mu, za mu ɗan tafi wani ɗan gajeren hutu. Idan muka dawo za mu ci gaba da tattaunawa musamman akan abubuwan da suka shafi mata da zai kawo sauyi a tunani da kuma ci gaba a cikin al'ummar mu. Idan muka duba ko la'akari da irin matsalolin da al'umma ke ciki na talauci, rashin zuwa makaranta na yara, Ta'addanci da dai sauransu. Wannan shine lokacin da ya kamata duka kowa a kawo duka, zan ce effort ɗinmu a waje guda wanda zai taimaka wa al'umma wajen sauya tunani da kuma kawo ci gaba. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Kallon mu, barkan ku da sake kasancewa tare da mu, barkan mu da dawowa daga wannan ɗan gajeren hutu da muka tafi, ko kuma in ce mun numfasa kaɗan don mu sha ruwa, mu dawo mu ci gaba da tattaunawa da Zainab Nasir Ahmad. Barkan mu da dawowa cikin shirin.
Barka dai.
Muna ta bayani akan irin matakai, yunkuri da kika yi a baya da dai sauransu. Bari mu ɗan koma ɓangaren mata da yadda ake ware su, ba a ba da damammaki. Daga irin muhimman ayyukan da kika yi ta yi, waɗannan matsaloli kike ganin su ne manya da suke tarnaƙi ga samun wuri ko samun ci gaba tsakanin mata, yara da kuma matasa wanda su suke shigan waɗannan matsalolin shaye-shaye da dai sauransu?
To, zan iya cewa akwai matsalar talauci wadda take addabar mata da matasa. Sannan kuma akwai matsalar rashin aikin yi. Sannan kuma akwai matsalar rashin wayewar kai da kuma matsalar ilimi, rashin ilimi. To, waɗannan abubuwa guda huɗu su ne waɗanda suke jawo wa matasa da mata matsaloli a cikin al'umma.
Na'am. Wanne ne za ki ce ya fi illa a cikin al'ummarmu, talauci ko kuma rashin ma sanin kai?
Gaskiya rashin sanin kai shine number one. Saboda idan ka san kanka ma duk zaka iya magance waɗannan raguwar matsalolin. In ka san kanka, zaka nema kanka mafita ta hanyar ilimin, zaka nema kanka mafita ta hanyar sana'a, zaka nema kanka mafita ta hanyar yaƙi da talauci. To amma kuma idan har ka rasa sanin ma waye kai, to baka da wani hope a cikin al'umma.
Na'am. Idan muka duba ko ɓangaren irin matsalolin rashin lafiya ko kiwon lafiya da al'umma ke fuskanta da kuma miyagun ayyuka da matasa ke sanya kansu a ciki, wani abu ɗaya za ki ce al'ummarmu za su iya yi wajen magance waɗannan matsaloli, ko da ɓangaren kiwon lafiya ne, ci gaban al'umma ne, ko yaƙi da fatauci da miyagun ƙwayoyi da dai sauransu?
Duka sai al'umma sun zo sun haɗe kansu, an yi aiki tare. In kai gwamnati ne, in kai community leader ne, shugaban al'umma, in kai matashi ne, in kai ɗan ƙungiyar masu zaman kansu ne, kai koma wane ne kai, dole sai al'umma sun zo sun haɗa kai da goal guda ɗaya, sannan za su iya magance matsalolin da al'umma su take face.
Na'am. Za ki ce muna yin duk mai yiwuwa wajen tabbatar da cewa mata, musamman matasa, da maza da matan su iya yin gogayya su samu abin yi na kansu a matsayin mu na ko wanda suke ba da gudunmawa cikin al'umma?
Gaskiya wannan abu ne mai kyau, ya kamata a ci an encouraging matasa akan su tsaya da kafarsu. Kusan koyaushe ina cewa in dai matashi ya tsaya da kafarsa, to ya fi ƙarfin kowane irin matsala, kuma ya fi ƙarfin a ce a zo a yi amfani da shi ta wasu hanyoyi waɗanda ba su dace ba, saboda yana da abin yi, yana da sana'a, ya san me yake. Amma in ka bar mutum a haka, babu wani aikin yi da yake yi, ba shi da wata sana'a, ba shi da inda zai je da safe, ba karatu ba, ba aiki ba, ba kasuwanci ba, to kamar misali mutum yana cikin rijiya ne, duk in ka zira mishi takobi zai iya ja, inda kawai yana neman hanyar da za ta fito da shi ne. To shi ne.
Na'am. Idan aka samu gazawa wajen ba da tallafi, ko an ba da tallafi sai ya gaza, ko kuma ba a samu tasirin da ya kamata a samu a cikin al'umma ba, za ki ce wannan baya rasa nasaba da rashin kuɗi ne, ko rashin tsari, ko kuma rashin ba da abubuwan da suka kamata sabida wannan abin da ake yi ya yi tasiri, ko kuma idan mutum bai da gaskiya ko riƙon amana a yanayin aiwatarwa?
Gaskiya magana ce ta gaskiya da riƙon amana. Duk aikin da za ka yi, duk wani abu da za ka yi, in dai kana da gaskiya, kana da riƙon amana, to za ka samu kayi abin nan da sincerity yadda ya kamata.
Bari mu koma ga ɓangaren tambayoyin da za su iya kawo mana sauyi cikin al'umma musamman. Kin jagoranci muhimman ayyuka daban-daban. Menene za ki ce yake bambanta aiki ko project a turance wanda aka aiwatar da wanda kuma ake magana a kan takarda?
To, bambancin shine mutanen da ka yi aiki tare da su. Tunda da mutane za ka yi, a takarda za ka tsara komai wanda duk wanda ya karanta zai ga wannan aiki ne wanda in aka yi shi Akwai wani abin da in aka tsara kika karanta, sai kika kamar gaba ɗaya ma Najeriya ma ta canza kenan. Amma wurin aiwatarwa, in kana da right people waɗanda suna da kishin aikin, suna da kishin abin, su za su dedicating time ɗinsu, suna da sincerity da gaskiya da riƙon amana, to gaskiya za ka samu abin da kake so.
Me zaki ko yaya zaki kwatanta idan aka yi abu mai tallafi da zai iya ɗorewa, ya zaki kwatanta tallafi mai ɗorewa a cikin al'umma?
So tallafi mai ɗorewa ma ya fara ma daga kan ɗan adam, ba wai ka zo ka bashi kuɗi ba, a'a, kai masa wani abu wanda zai gina rayuwarsa, to ka yi masa tallafi mai ɗorewa kenan.
Na'am. A ganinki, waɗanne abubuwa muhimmai uku ne ke ganin za su taimaka wajen tallafawa matasa su daina shiga abubuwan da bai kamata ba, wajen wasu ma matasan in kika ji abin da suke yi, ko kare ba zai ci ba?
Gaskiya ne.
Waɗanne muhimman abubuwa uku kike ganin?
To gaskiya a fara wayar musu da kai, sannan kuma a ba su ilimi, sannan kuma a samar musu da aikin yi. Waɗannan abubuwa guda uku kusan su
A wayar musu da kai, a ba su ilimi, kuma a samar musu da aiki.
Na'am.
Kina ganin gwamnati za ta iya sama wa duk 'yan Najeriya yi?
No, ai wannan aikin ba na gwamnati bane ba, aiki ne na kowa da kowa. Gwamnati ba za ta iya ɗaukan kowa aiki ba, ko ta ce za ta yi ma ba zai yiwu ba.
Wani irin tasiri kike ganin ƙungiyoyin masu zaman kansu da ke ba da tallafi za su yi na daban wajen kawo ci gaba a cikin al'umma, ba wai kawai a je a yi rabo ko kekunan ɗinki ko babura ko kuma kuɗi ba?
Wayannan abubuwan suna taimakawa, amma ba sa ɗorewa. Saboda wani ma zaki gan aka bashi rabon, kana barin gurin, kai da ka bashi tallafin ya tafi ya je ya siyar, saboda maybe bai da skill din ma da zai yi wannan aikace aikacen da ka bashi. Amma ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka koya mishi sana'a, kuma ka nuna masa cewa wannan abin ya kamata yi domin ganin cewa ya tafiyar da rayuwarsa yadda ya kamata.
Na'am, ya zaki kwatanta haɗin gwiwa tsakanin a ce ƙungiyoyi masu zaman kansu, gwamnati da ma al'umma da ake kai wa tallafi?
Dama dole sai an yi aiki tare da synergy tsakanin wayannan wurare guda uku. Da aikin da za mu yi a kungiyance, dole muna saka gwamnati, saboda ita gwamnati tana da haƙƙi akan al'umma, kuma tana da wani gurbi na duk wani abu da ka zo da shi, kama daga ilimi ne ko sana'a ko harkar duk wani harka da ka zo da shi, tana da gurbi. To kuma dole sai ta shiga. Su kuma shugabannin al'umma, dama al'ummar a gurin su take, sun ka sanin al'umma da matsalolin al'umma da abubuwan da ya dace da al'ummar. To misali, wani lokacin zaka zo kana so ka kai wa al'umma ruwa, to su kuma maybe ma ba ma ruwan ne matsalar su ba, suna da wata matsala. To idan baka yi aiki da shugabannin al'umma ba, za ka taba gane menene ma al'ummar suke so ba, balle kai musu.
buƙata ba. Bari mu dan kutsa cikin ƙarin bayanai da za su ƙara kawo ci gaba cikin al'umma. Saboda idan muna son al'umma ta ci gaba, dole a fitar da tsare-tsaren da za su kawo ci gaban, kuma ba ma fitar da tsare-tsaren ba, yadda za a aiwatar da su ta yadda za su yi tasiri a cikin al'umma. Me kike ganin ya kamata gwamnati ta ƙara ɗauka da mahimmancin gaske in dai suna son su tallafa wa matasa da mata?
Gaskiya abin da ya kamata gwamnati ta fara yi, na farko akwai dokokin da ya kamata a ce an tabbatar da su. Kamar misali a jihar Kano muna da dokar matasa, muna da dokar shaye-shaye, muna kuma da dokar mata, wanda waɗannan dokoki guda uku har yanzu muna ta fafutukar ganin cewa an tabbatar da su, kuma har yanzu suna majalisar dokokin jihar Kano. Muna ta yin advocacy da follow up, amma har yanzu shiru. To in aka yi mana haka, gaskiya an kawo sauyi, number one. Number two kuma dole sai an ƙarfafa kamar ma'aikatu waɗanda suke ba da taimako ga matasa da sana'o'i. Misali, muna da Dangote Skill Acquisition Center, muna da Sani Abacha Youth Center, sannan kuma muna da wasu ma waɗanda ma private ne. To ya kamata a ce an zo an yi aikin haɗaka tare da gwamnati da wa'annan institutions ɗin da communities, mu ga cewa kullum in kana building matashi, an ce if you build youth, you build the nation. In dai kana building matashi, to kana building al'umma ne. To wannan abin ya kamata gwamnati a ce ta
Me ya kamata to su al'umma su yi a ɓangaren su?
Su al'umma dama dole sai sun taka rawa. Ba za ka ce za ka ba wa gwamnati komai ba. Ana cewa kullum ɗa na kowa ne, to dole mu saka wannan abin a ranmu. Kada ni ina da kuɗi, na kai 'ya'yana makaranta, na samar musu aiki, na bar 'ya'yan makota. Wa'annan 'ya'yan makotan da ka bari, nan gaba su za su zo su addabe ka, su addabe 'ya'yan naka, ba za su bari ka zauna lafiya ba in dai baka ba su ilimin da ya kamata ba. To ya kamata ita ma al'umma ta haɗa kai, ta riƙa encouraging duk wani abu da zai kawo taimako ga al'ummar da take ciki. Ba wai sai komai a ce a zaki ga wani abu mamaki, dan abu kaɗan zai faru A ce wai sai gwamnati ta zo ta yi, kuma a cikin community ɗinku ne, kuma abu ne wanda yake cutar da ku, amma sai ku ce in dai gwamnati bata zo ta gyara ba, kai ba za ka gyara ba.
a ce gwamnati.
To wannan kuskure ne. Dole sai su ma suna da role ɗin da za su taka, ba komai ake bawa gwamnati a ce ta yi ba.
Na'am, shugabannin addinai daban-daban, ko na Krista ko na Musulunci, da kuma sarakunan gargajiya, akwai rawar da suke takawa. Me kike ganin za su yi na daban Wajen sauya tunani.
Kin ga kamar shugabannin addini, wannan mumbarin nasu yana da matuƙar tasiri, saboda wani duk abin da aka ce a masallaci aka faɗa ko duk abin da aka ce a church aka faɗa, ya riga ya gama yadda, kuma zai bi shi 100% da shi da iyalinsa da danginsa, zai taimaka musu su bi. To dole su san ma ya za su yi da al'ummar da suke, kamar wani nauyi ne ma Allah ya ɗora musu, kuma da wannan abin za su yi amfani ganin cewa sun yi guiding ɗin mutanensu to the right path. Ba wai iya wa'azin addini kawai ba, a'a, wa'azin shawarar zamantakewar yau da kullum duk haƙƙin su ne. A ga koda wani abu aka wanda zai kaci gaban al'umma su, muna zuwa mu same su mu ce musu ga abin da muke so, ga abin da muke buƙata, kuma suna karɓa abin idan suka ga cewa abu ne wanda muka je da shi mai kyau. Duk da akwai waɗanda kuma zaki ga duk yanda ka je da kyan abu, wani ba zai karɓa ba, haka rayuwa take. To duka suna wannan mumbarin nasu, ya kamata a ce sun yi amfani da shi. Su kuma dama traditional leaders su shugabanci suke yi, wanda har yanzu al'umma tana sauraron su. Aka ce wani sarki ne magana akan abu, zaki ga gaba ɗaya magana an karɓe ta. To su ma ya kamata su yi amfani da waɗannan. Akwai sarakunan da suke, misali akwai Sarkin Kano Muhammad Sunusi na biyu, wanda yana yawan magana akan issues da ya shafi mata, wanda kuma maganganu ne waɗanda yake magana akan haƙƙin mata. To ya kamata a ce su ma wasu sarakunan suna koyi da irin waɗannan, don su in aka ga cewa magana ta fito daga mutum kamar sarki, to dole a ɗauki wannan maganar da muhimmanci.
Menene makarantu kuma za su yi?
Makarantu, kin ga a cikin tsarin ma karatu akwai abubuwa da ya kamata a riƙa sawa a cikin curriculum, wanda da yawa a cikin Yes, wasu ma sun zama outdated, abubuwan da ake ta koyawa, ake ta maimaita shekara da shekaru.
Jadawalin ilimi.
Dole a riƙa kawo canji, ana kawo sababbin abubuwa wanda suka dace da zamanin yanzu, wanda kuma za su kawo sauyi ga al'ummar da muke ciki.
Muke ciki, masha Allah. To da ƙarshe, kafin mu shiga babin da muke kira keke da keke, bari mu ji daga bakinki, me kike ganin ya kamata mu yi a matsayin al'umma yanzu? Wato kin san akwai ɓangarorin al'ummar mu yanzu, akwai dattawan, akwai wanda suke tsaka-tsaki, akwai 'yan Gen Z, akwai Gen Alpha. Me ya kamata mu yi domin kar matasan da za su taso gaba su shiga cikin wannan matsalolin da muke ciki?
Gaskiya dole sai mun mai da hankali akan abin da ya shafi al'umma gaba ɗaya, saboda al'umma ta zama more focus, kamar ta zama mai mai da hankali akan abubuwan da ya shafi ci gabanta. In ba haka ba, gaskiya ba za mu bar wa al'ummar da za su taso nan gaba abin da ya dace ba, saboda muna ganin wasu abubuwa ma, sai ki ga wani abin ya faru wanda za ka yi ta tunanin a da ma ba a da mind ɗin da za a yi irin wannan, amma kuma 'yan generation ɗin, sababbin generation ɗin da suke tasowa suna yin irin waɗannan abubuwan. To ina ga nan gaba kenan?
Na'am, muna godiya. Bari mu shiga babin keke da keke. Tambayoyin ne gajeru, amsoshin ki ma ko eh ko a'a ko kuma ɗan bayani zaki yi. Bari mu fara da wannan. Tallafi ko kuma kyauta?
Tallafi.
Kare mutum ko kuma bashi dama?
Kare mutum.
Wayar da kai ko kuma ɗaukan wasu matakai na ci gaba cikin al'umma?
Wayar da kai.
Me yasa kika zaɓi wayar da kai?
Saboda in ka wayar da kai, zaka ɗauki matakan ci gaba ma da kanka ma.
Ba da tallafin kuɗi ko kuma koyar da nagarta wajen yin shugabanci?
Koyar da nagarta.
Na'am. Idan za ki yi faɗi kalma ɗaya, ya za ki kwatanta Najeriya a yau?
Najeriya?
A yau.
Kai, Najeriya ai sai dai in ce kusan ko da me ka zo an fi ka. Na bata wannan kirarin Kano.
Kin ba mu na Kano?
Na bada na Kano.
A'a, gaskiya kar 'yan Kano su zo su neme mu.
Ai to ai duk a Najeriya.
Wace kalma ɗaya za ta kwatanta yanayin da mata ke ciki a Najeriya yau?
To suna da jajircewa gaskiya.
Na'am. Wani abu guda da ke ganin ya kamata mu daina yi da zai kawo ci gaba cikin al'ummar mu?
Gaskiya mu daina barin kamar responsibilities ɗinmu, mu daina Nauye-nauyen mu, mu riƙa yin abin da ya dace.
Wato nauye-nauyen iyaye akan 'ya'ya. Wani abu ɗaya da ke ganin ya kamata shugabanninmu su sa a gaba a yanzu domin inganta rayuwar al'umma?
Gaskiya su yi abin da suka alkawarin za su yi mana a lokacin da aka zaɓe su.
Wani abu ɗaya da ke ganin ya kamata matasa su ƙauracewa ko kuma su ƙi amincewa da shi domin sauya rayuwarsu?
Kas yadda a riƙa amfani da su ta hanyoyin da ba su dace ba.
Daga ƙarshe, a ɗan gajeren bayani da zaki iya yi, menene muke buƙata domin ganin nan gaban 'ya'yanmu ya yi kyau?
Gaskiya sai mun haɗa kai gaba ɗayan mu, ko ma a ina kake, ko ma a ya kake, ko matashi ne kai, ko shugaba ne, ko mai mulki ne kai, ko dole sai mun zo mun haɗa kai mun fuskanci matsalolinmu, sannan za mu iya magance. Kuma matsalolin suna nan, ba za mu ce ba sa nan ba, kuma kullum tasowa suke. To dole mu haɗa kai mu magance matsalolinmu gaba ɗaya.
Saƙonki ga al'ummar Najeriya a daidai wannan lokaci?
To al'ummar Najeriya, ga zaɓe yana tahowa, don Allah a mai da hankali a zaɓi shugabanni na gari waɗanda za su yi mana abin da ya dace da mu domin ƙasarmu ta samu ci gaba.
Muna godiya ƙwarai da gaske da kika kasance tare da mu a cikin wannan shiri. Muna ganin cewa nan gaba idan muka gayyace ki, za ki ƙara amsa goron gayyatar mu zuwa shirye-shiryen mu na S24 Television. Muna godiya. Thank you so much. Kuma a daidai wannan lokaci za mu naɗa tabarman shirin, sai kuma wani mako idan Allah ya kai mu. Salamu alaikum.